Akwai jan hankalin da na yi. Mutumin da bai karanta tarihi na musulunci da yaƙe-yaƙen addini da wasu abubuwa, to bai sanin yadda abubuwa suke tafiya. Asali shi fa yaƙi wato lalura ne. Ana ganewa? Wannan dalilin yasa ko ga manzon Allah ya ce mana ku daina fatar Allah ya kawo ran da za ku haɗu da maƙiya. Ku roƙi Allah kawai ya ba ku zaman lafiya. Amma in abu ya zo a matsayin lalura ba ku kuka janyo shi ba, to sai ku yi ainihin wato haƙuri, ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Galibin ƙasashen da suke da ta'amuli da Amerika a duniya, ko da kana kallon su ƙasashen musulmi ne, wallahi in ka je ka bincika za ka ga mu'amala ce ta kafi ƙarfi na ba yadda zan yi. Abinda Bahaushe ke cewa, faɗin da ya kafi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Sannan kuma babu wanda ya isa yi musun wannan. Duk mutumin da ya zo ya ce yanzu Amerika ba ta fi ƙarfin Najeriya ba, to ɗayan uku. Na farko, ko dai mahaukaci ne bai ma san me ke tafiya ba, ko kuma jahili wanda kawai shi ƙasarsu ya yi mai ƙasarsu ya sani ta fuskar population na jama'a, ta fuskar isti'idadi na makami. Kasan Najeriya ba sa'an Amerika ba ce. Mun ba da misali muka ce kuna zaune a duniyan nan, shugaban ƙasar Venezuela yana shugaban ƙasa aka je har ƙasar aka ɗauke shi can aka wuce da shi. To yanzu ba ka ganin abin da Bahaushe ke cewa gani gawa ne? Kai ƙasar ku sai ka je ka bincika ka gani. Ka taɓa jin an ce maka ga wani makami na yaƙi Amerika ta siyo daga wata ƙasa? Ka taɓa ji? To ku ƙasar ku fa? Eh? Sai dai a siyo. To ya za a yi saboda Allah in ba dai ruɗewa ba na wasu mutane kawai sun saba duk inda hayaniya ta taso, hatta malaman addini shikenan a ba hayaniya. Ba za a tsaya a kalli aƙibar abu ba da maslahar abu, ko sai a bi sai a yi ta hayaniya. To da wannan ne za ku fahimci dole ku yi wa shugabannin uzuri. Eh? In ba haka ba, in suka taho da wata buƙata ko ka san yadda za a yi ka lallaɓa su a rabu lafiya, ko su wargaza ƙasan ma ba su da hasara. Ai wa ma qaumi lutun minkum bi ba'id. Yanzu ba muna kallon yadda aka wargaza Libya ba? Su waye suka wargaza ta? Ba su ba ne suka wargaza ta? Sannan wargaza Libya da suka yi ya yi tasiri wajen cutar da mu ta yadda daga wargaza Libya makamai suka kwararo suka shigo ƙasar mu, kuma bai ba. Yayi. Eh? So ka je ka bincika ka gani duk shugabanninmu da aka kakkashe a baya, suwa ke da hannu tun daga su Sardauna, su Murtala Ramat, su Janar Sani Abacha, su waye, su waye, su waye, duk suwa ke da hannu. Sai ka je ka bincika ka gani. Wannan yasa duk rigimar da ba za ka iya gaba, Bahaushe cewa yi da muguwar rawa gara ma in tashi. Wannan shi ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Amma lallai malaman wannan al'ummar wallahi wajibi ne gare su su dinga tsayawa suna ma al'umma in abu ya taso kallon aƙibar abu ba farkon abu ba. Kun san ba shekaru ba daga cikin inda ake gane malami da Allah ya yi ba ya ce warasikhuna fil ilmi, wa'inda suke kafaffu a ilimi su ne wa'inda ba sa yadda duk fitinar da ta dawo ta ja su a tafi. Da ko wanda za ka ga duk abin da ya taso na yayi, ko da malamai ne, da su ake taɓawa. In Kala Kato ne ya taso, in ka je ka bincika za ka ji an ce an taɓa Kala Kato da shi, ya taɓa tsallakawa an yi shi'a da shi, ya taɓa tsallakawa an yi kaza da shi, ya taɓa tsallakawa an yi da abin da ya taso na yayi.
To sai an ɗan taɓa da shi daga baya, in ya gano abun ba daidai ba ne, sannan sai ya ainihin wato dawo. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana maganin waɗannan matsaloli da waɗannan fitintunu. Wabil akassi, wayannan rigingimun da suka fara na sace-sacen mutane da rigimar bandit ɗin nan, kowa ya san a arewacin Najeriya jihar da waɗannan abubuwan suka fara ita ce jihar Zamfara. Yanzu shekaran jiya muna tare da wani yake faɗa, hatta wasu guraren da zaka ga abin babu ya zo ya bayyana, sai ka samu ba fa 'yan yankin ba ne suke, wasu ne daga waccan jihar ba suka baro gurin suka zo wasu yankunan suke, ko su za su zo yankuna waɗanda ba su iya wannan ɓannan ba su koya musu yadda ake ɓannan. Shi yasa in fitina ta taso ta fara tana ƙarama a wani guri, ko kuna zaune a wani guri, kar ku kame hannunku ku ce ai ba ruwanku. Dan wallahi daga can tana iya fantsama ta je inda baka yi tunanin me ba, ka je inda baka yi tunanin za ta je. So kuma wanda ya san yadda abubuwa suke tafiya yanzu, shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda, ai kwanan nan kowa ya ga, ko da kai kana fahimtar cewa a fahimtar ka ga yadda kake ganin za a yi, amma da Allah wanda zai cire kuɗi ya yi odar makami, kowa yana kallo, a gayyaci ministan tsaro a ƙaddamar da makaman don ya karɓar na da Allah yana so matsalar nan ta kawo ƙarshe ko bai so? Yana so. In ba ka ba zai cire kuɗi ba a yi odar makami a zo a siyo, dan ana ganin cewa tunda suna magana kullum suna cewa babu kayan aiki ko babu kaza babu kaza, to sai siyo. Kaga mafi ƙarancin zaton da zaka kyautata mu wanda haka shine yana so wannan fitinar ta kawo ƙarshe, shi yasa yin haka. So irin wa'annan sanda duk shugaba ya fito wani abu, abin da ya bayyana ga mutane na kirki ne, abin da yake da shi na haƙƙi ga su kuma mutane su bi shugaban da addu'a. Mafi ƙarancin haƙƙin da shugabanni suke da shi a kanmu ba ma iya yi shine addu'a. Yanzu akwai nan gurin kaga da muka samu kanmu cewa in aka tashi za mu yi addu'a, wani yana ganin fa ba haka ya kamata ba, in an zo ƙarshen karatu abin da ya tsitsine musu albarka kawai a huta kawai. Da kuma sanda duk ka ƙara tsine, waye zai ƙara shiga bala'i? Kai ne. To wataƙila wata rana za ka ga a tafsirin yamma in muka jefa wani abu za ka sha mamaki. Yanzu babu wani wanda bai san cewa ba yana da haƙƙi a kan shugabanni, haka ne? Tun nan mun san cewa waɗannan shugabannin muna da haƙƙi a kansu ko ba mu da shi? Muna da shi. To tambaya, shin su suna da haƙƙi a kanmu ko babu? Suna da shi. To inda za ka tashi mutum ka ce mai cikin haƙƙin da shugabannin nan suke da shi guda 10, ya faɗa maka biyar, shi a matsayinsa na ɗan ƙasa, ai ka yadda wani shugaba ne, eh, yana da haƙƙi a kanka, eh, to guda nawa ne? Ko faɗi biyar daga cikin haƙƙoƙin, to za a sha dambarwa kuwa, haka ne? To ma dama mun yadda yadda suke da haƙƙi muke da haƙƙi a kansu, su ma suna da to daga cikin ɗaya daga ciki haƙƙoƙin shine yi musu addu'a ta kirki. To sai mu koma magani tsakaninmu da Allah, wannan ɗin kaɗai muna iya, eh, wannan ɗin kaɗai. To in ko haƙƙi ne, yadda za a je gaban Allah kana neman naka haƙƙin, wallahi su ma sai sun nema. Dan alƙiyama Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima la zulma al-yawma, ba zalunci. In ka taho da claiming kana neman haƙƙinka a gaban Allah, su ma sai su zo suna nema. To abin da muke jin tsoro, kada Allah ya sa ciko biyu ya tele ko kuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Sannan akwai wasu al'amura da na san an tasa gaba a jihar, shi yana da buƙatar addu'a ga mutane, a taimake shi da addu'a kan waɗannan al'amuran. Allah ya sa matakin da zai ɗauka ya ga alheri, ya zama alheri gare shi da kuma jihar. Wayannan rigingimu da matsaloli da jihar ke fama da su, Allah ka sa matakin da zai ɗauka na ƙarshe ya zamanto shine matakin warwarewar matsalolin gabaki ɗaya. Saboda haka muna yin addu'a da lafazin da manzon Allah ya ji wani ya addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shige masa gaba, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ɗora shi akan daidai. Dukkan matakin da yake tunanin zai ɗauka, kada Allah ya barsa da dabararsa. Abin da zai zama alkhairi ga jihar, Allah maɗaukakin sarki gare shi, Allah ya ɗora shi akan shi don tsarkin sunayensa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.